Allah ta fuskar sunayensa da siffofinsa. Allah yana da suna 99. Annabi ya ce, "Man ahsaha dakhala aljanna." Duk wanda ya kiyaye, me ma'anar kiyayewa? Ma'ana ka haddace su aka da dalili, kuma ka yi aiki da abin da suka kunsa. Wannan shine ma'ana ahsaha. An gane? Ka haddace mi? As-sami' sunan Allah ne. Ka haddace shi aka. Qur'ani ya tabbatar da shi, ko ba haka ba? As-sami' muke karantar da mu? Ma'ana mai ji. As-sama' ji, Allah yana da ji. Bayan ka yi imani Allah yana da ji, to ka ji tsoron Allah, kadda ka ji yadda jinka sai abin da Allah yake so. Al-basir shine mai gani, albasar siffa ce ta Allah, gani. To dan wa musulmi, ganinka ka kare shi daga dukkanin abin da Allah baya so, wannan shine ahsaha. An gane? Ka haddace kuma kai aiki da abin da waɗannan sunayen suka kunsa, Allah samu gani. Mala ya ce wa mala'ikatu, rukuni ko asl asani, an gane, rukuni na biyu shine iman da mala'iku. Ya za ka yi iman da mala'iku? Jumlatan wa tafsila. A karin farko za ka yi iman da cewa Allah yana da mala'iku masu ɗumbin yawan da ba wanda sun iya kasu sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Sannan sai ka dawo ka yi iman da su tafsilan, ɗaiɗaikunsu duk ka yi iman da su kuma ka san ayyukansu. An gane? Akwai Jibril, shine shugaba a mala'iku, ko ba ka ba? Akwai Mika'il, me aikinsa? Mika'il, ha? Mika'il aikinsa mai kula da ruwa da iska da makamancinsu. Ha? Israfil fa? Ha? Mai guza Azazil fa? Kaga ta nan bid'a take shiga cikin aqida mala, a ce wai malakul maut sunansa Azazil mala, wannan yana buƙatan dalili. Kaga wannan bid'a i'tiqadan, idan ka kuzurce a zuciyarka dan uwa, ka aukar da kanka cikin bid'a ta fuskar aqida. An gane? Allah kawai ya kira sa malakul maut. Azazil ɗin nan, dan uwa musulmi, babu wani dalili a kansa. An gane? Kuma kai imani akwai Raqib da Atid, mala'iku ne guda biyu. Wasu malamai suka ce a duk abu ɗaya ne, wannan ba gaskiya ba ne. Qur'ani ya kore wannan lamarin, ya ce guda biyu ne, Raqib da Atid suna nan. Da kuma akwai alhafaza wanda suke kare ɗan adam daga duk wani sharrin da yake tunkararsa. Lahu mu'aqibat, Allah ce, min bayni mi yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Ma haka kai iman da Munkar wa Nakir wanda suke cikin kabari, wanda duk wanda ya mutu sai ya ido huɗu da su kamun ya je lahira, sai ya ido huɗu, suna akan boda, suna kan boda. Duk wanda ya zo sai sun mai tambayo guda huɗu, ba wargi ba wasa a cikin lamarinsu, tsawa za su ma. Duk imaninka sai sun tsawace ka, ka tashi ka zauna, za ka tashi ka zauna, sai su ma tambayo guda huɗu a jere. Na farko za su ce, "Man rabbuka?" Kada ka yi tsamanin dabino ne a martaban kamar man rabbuka, dole sai wanda ya inganta imaninsa a nan gidan duniya. Aisha take cewa da manzon Allah, mu mata muna da rauni, don haka idan muka yi ido huɗu da waɗannan halittun yanda ka siffanta mana su abin tsoro, ina jin tsoro kadda na rikice, duk abin da ke cikin kaina ya zube. Sai ya ce da ita, yusabbitullah, lamarin ba haka yake ba, yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli sabit. Me qawli sabit? La ilaha illallah, da sanin ma'anarta, da sanin sharɗan la ilaha illallah, da abin da ta ƙunsa, da aqsamut tauhid da usulul iman gabaki ɗayansu, ɗan wa musulmi, la ilaha illallah ne. An gane? Ga wanda ya inganta wannan kalmar, Allah zai ba shi natsuwa, ya kimtsa masa a tunaninsa wa'annan tambayoyin baki ɗaya. Za ga da sun zo gun kamar ɗan uwa masu, za ka fara murna kamar ka san su malam. Samari ne matasa kyawawa malam, za su zo maka suna walƙiya, kana ganin su kaga bushara. Amma wanda bai da alaka da Allah ta wannan fuskar, Allah ce mun ɗo nauyin mu za mu tsoratar da shi, kuma dole ka tsorata.
Allah ya ce wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, ya ce azzalimai wanda ba su da alaka da mu ba, Allah ya ce mu za mu tsoratar da su. Wallahi Allah zai turo maka wasu karnuka malam, ha, ko ya turo maka a siffar me zaki, wani mummuna, kana ganin za ka firgita, kamar ka aje wani abu na wani guri, kana ƙoƙarin tuna ina na aje shi, wai sama ne ko ƙasa ne, har a su kai ma duka. Da sun kai ma duka ɗaya za ka je ƙasan bakwai malam ka dawo. Allahu akbar, wani abu sai kiyama. Allah, wani abun sai kiyama. Kai ka taɓa gani ko a wasan kwaikwayo, ka taɓa ga inda aka daki mutum ya faɗi ya yi rami? Ha? Ka yawon ka ne kaɗan. Ha? Ka taɓa gani ba? Inda aka daki mutum ya faɗi ya yi ɗan rami? Babu? La haula wala quwwata illa billah. To wancan guduman idan aka dake mutum a kunne kasan bakwai, duk ratan da yake tsakanin ƙasa ta sama da ta ƙasar tafiyan shekara 500, amma duka za ta kai shi can kuma ta fitar da shi. Da haka mutum ya ma kansa qiyamul layl, azabar Allah mutum baya iya do azabar Allah, gangan jikinka baya ɗo azabar Allah. Don haka Allah yana mana kashe dan kansa, yake ce mu ji tsoron abin da yake gabanmu. Gabanmu akwai abubuwan tsoro mal, akwai ababe masu ba da tsoro, musamman wanda bai je da shiri ba. To na'am, al-iman bil mala'ika, akwai raqi'a, munkar wa nakir, sannan akwai ha la Ridwan hayy da'if, bai inganta ba. Akwai mai gadin aljanna, mai gadin aljanna wanda ba zai yarda ya buɗe ma kowa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? To wasu malamai sun kawo Ridwan, amma malaman hadisi suka ce hadisin bai inganta ba. Akwai kuma Maliku, na ina ne wannan? Dole ka kasan shi malam, dan gure na hadari malam. Wa nadau Allah ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka. ‘Yan wuta za su ce, za su roƙe shi don Allah, Allah ya karɓi rayukanmu. Ai, ɗan uwa musulmi, duk inda ka ga mutum yake ce a karɓi raina, wuya ta yi wuya, ko ba ka ba? A karɓi rayukanmu suke cewa, mutuwa suke neman ta suka rasa ma. Ba zai waiwayo su sai bayan shekara 1000 ya ce innakum makisu. Za ku dawama haddin dindin, Allah ya kare mu. Dole ne mu yi imani da shi, da mu yi imani da akwai mala'iku wanda suke zuwa gurin wa'azi, akwai wanda suke zuwa sallan asuba da sallan la'asar, a nan suke haɗuwa sannan su yi bankwana, wa'annan su tafi, wa'annan kuma su zauna a cikinmu. Kuma akwai mala'iku masu ɗaukan al'arshi guda takwas ɗin na wanda Allah ya faɗe su, kuma akwai da yawa wanda Allah bai bayyana mana su a dunkule, a jumulce za mu yi imani da su baki ɗaya. Allah samu gani. Wa kutubihi, kuma mu yi imani da littattafan da Allah ya saukar, littattafai ne guda biyar. Na farko akwai Taurata, Taurata kuma Allah da hannunsa ya rubuta Taurata. Amma bai ɗo nauyin ya kare Taurata, don haka aka samu ƙari, aka samu ragi. Allah ya damƙa ma malaman Yahudu ya ce ku kare, suka yi sakaci malam, ɓarna ta auku. Allah bai ɗau nauyin ya kare Taurata ba, amma ya saukar da ya danka ma malamai su kare, kuma suka yi sakaci ba su kare ba. Abu na biyu akwai Injila, an gane, wanda Allah ya saukar da shi akan annabi wa? Annabi Isa. Akwai Zabura, Zabur, Allah ya saukar da shi akan wa? Annabi Dawud. Akwai Suhufu Ibrahim, Allah ya saukar da su akan wa? Annabi Ibrahim. Ƙarshe akwai uwa uba, Qur'an. Allah ce wa muhaiminan alim, shine shugaba, abin da ya hukunta a kansa za a tafi. Qur'ani kuma ya hukunta cewa waɗancan wanda suka gabata duk an samu tamka da warwara a ciki, an yi ƙari, an yi rage, wani an shafe shi magaba kiɗa, an ɗauko na Girka aka shigar da shi, kamar na Annabi Isa gaba ɗaya ya ɓace mana. Wani ne ya ɗauko musu na Girka, ya zo ya ce ni almajirin Annabi Isa ne, sai ya jefar da su cikin shirka. Amma na farkon musulmi ne, dan babu annabi Kirista malam, dukkan su musulmi baki ɗaya musulmi ne. Sun zo sun karantar da mutane muhimmancin kaɗaita Allah, an gane, da kuma haramta a kansu saɓo. Hatta su a addininsu na Annabi Isa zina haram ne, cin alade haram ne, kuma Annabi Isa idan ya dawo ma zai nuna musu haka ɗin.
Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Sai yayi imani, ya tabbatar da kuskuren da yake a kai. Ta Annabi Isa in ya zo zai kashe alade, ya nuna cewa alade haram ne, ya karya salib, ya nuna cewa shi ba a sallaba shi, wa ma salabuhu wa ma qataluhu wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Na'am. Wa kutubihi wa rusulihi, kuma mu zo mu yi iman da annabawan Allah jumlatan wa tafsila. A dunkule za mu yi iman da cewa Allah yana da manzanni masu ɗimbin yawa. Akwai wanda ya sanar da mu.